Yanzu malam, da za a ce za a tara maka matasan malamai su taru ga baki ɗaya duka, da waɗanda suke da zafin kan da waɗanda suke da natsuwar, sai a ce an zo an baka minti 2 kai musu nasiha ko 3, me za ka gaya musu?
A karan kallon, ai kulle ne kai a karan kallon. Ni ba malami ba ne a karan kallon.
Eh, a bi zan ya tabbata akwai abu da za ka gaya musu. A ce duk sun taru yanzu a Sultan Bello Mosque nan Kaduna, sai a ce to yanzu ga malam nan Shaka Abdullahi Rabi'u Daura zai muku nasiha a taƙaice, me za ka gaya musu?
Babban nasiha ita ce mu sa Allah a rai, sannan mu yi biyayya ga na gaba, za a bi mu. Duk wanda zai yi wannan zai zauna lafiya.
Okay. A yi don Allah.
Eh, a girmama na gaba.
A girmama na gaba.
Kai ma za a bi ka. Wani kila ba zai gane karatun a haka ba sai an mai bayani. To amma kaga in dai mutum zai zo da wannan zafin kanshi, in dai kana bibiyan na gaba da kai, ai yana sauke maka abu.
Gaskiya ne.
Yana maka gyara, a bai kamata ba, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi, har sai ka ga mutum ya samu ya miƙe. To amma rashin wannan biyayyar da ake ma na gaba ne yasa za ka ga a social media abun ba kyau. Wanda kila ya yi sa'an haihuwa mutum, ka je ana zagin shi, ana aibata shi da wasu abubuwan, ko mutum zai magana zuwa yi attacking din shi, maimakon ka ba hanyar da za ku warware, ka je ka mai nasiha daga kai sai shi sai Allah, ka nemi lada, sai ka ga mutum ya zo social media na surutun da ba shi ba ne, kuma shi ma garin wannan surutun zai je kuma ya kwafsa.
Ya kwafsa.
Sai ka rasa to wani irin gyara za a yi, wace irin tarbiyya ce a haka za a samar. To wannan ita ce babban kalubalen da ya kamata matasa, idan mutum ya sa Allah a ran shi wajen karantarwan shi, to duk wannan surutan da ake a social media ba za ka sa kanka ba, dan ba mafita ba ce. In kuma kana da magabata, duk abin da za ka yi kana kai musu su duba maka. Misali yanzu ma in za mu yi karatun huɗu ba da karambani muke yi, muna da wanda muke kai musu su duba. Mun fi su kwali irin na karatu, amma dan ka san cewa sun fi ka, ba wai maganan kwali ake ba, maganan ingancin karatu ne. Za ka su yi maka gyare-gyaren kuma ka je ka karanta lafiya lokacin shi, sai a ga kaman kai kai, ba san cewa akwai masu abu a gefe ba. To kaga
Wani karatu ne malam yi da yake yau Juma'a, malam shine gabatar da huɗuba a masallacin mahaifin shi Sheikh Rabiu Muhammad Daura. Shine ya buɗe masallacin Dan Fodiyo tun daga farko har zuwa lokacin da Allah ya kaddari komawarsa ga Allah. To yanzu yana daga cikin waɗanda ake jawo su su kasance daga cikin na'ibai a wannan masallaci na Dan Fodiyo da ke nan unguwar Sunusi. Malam shi ya sallah, shi ya huɗu ba, shi ne malam yake wani haske a nan. Abin ya ɗan taɓa ne malam. To a yanzu da yawa ku da kuke ganin duk da kun je kan da na san malam da masters ne, yana heading to PhD din shi ne yanzu, na san da haka. To amma duk da haka da idan ku rubuta huɗu ba a zamanancen ko akwai wayanda su ba su da kwali amma kuka nemi su haskaka maku.
Eh, to aka neman albarka ne a karan kallon su, sun fi ka gogewa, sun fi ka ilimin. To kaga in ka kai musu, su sun san yadda abin yake, za su tsara. Wasu su ma ba ma limaman ba ne, amma dai an yi karatun, sai su dora ka kuma akan abin da za ka yi ka ci riba, mutane kuma su amfana. Ba wai ka zo ka yi ta surutu ba. Ka ga mutum ya zo kila yana bayani akan maudu'i ɗaya ne, amma yana iya shiga maudu'i 10, saboda bai da manufa a cikin karatun shi, zai zo ta surutu. To amma inda akwai tarbiyya na magabata, za ga su suke saita mutum, su gyara mutum ya zanto komai zai yi yana yin shi yadda ya kamata, bisa tsari kuma bisa cancanta. Shi yasa yana da kyau matasa su mai da hankalinsu wajen girmama na gaba. Malaman nan yana da mahimmanci, sai su koya maka tarbiyya. Ko da karatu kai wani wajen suna iya kiran ka su ce karatun da kai ba daidai ba ne, je ka gyara. Ba za ma su so wani ya san kayi sun maka wannan gyaran ba, saboda zuciya mai kyau gare su. To amma mu yanzu Allah Allah nake wani ya karkace in bi ta kan shi, bai iya nahawu ba, bai iya irabi ba, bai iya larabci ba. To kaga ba yadda za a yi a kan a cimma buri a irin wannan tsari na rayuwa da matasa suka ɗauko ma kansu yanzu da sunan ilimi.
Gaskiya ne.